Sannan mataki na gaba shine malaman makarantu. Malaman makarantu yana da kyau su taka rawar gani wajen samar da 'ya'ya ko kuma ɗalibai waɗanda suke ba 'yan ta'adda ba. Ta wace hanya za su bi? Musamman a tsarin da ake da shi a makarantu na zamani a yanzu, wanda kuma hakan bai saba ma shari'a ba, yadda ake samar da unit na guidance and counseling, wanda wa'innan wasu jama'a ne ake ganin suna da hankali kuma suna iya lura da ɗabi'un wa'innan ɗalibai psychologically. A ce wannan ana ganin shi kaza, wannan ana ganin shi yanayi kaza, wannan ana ganin shi yanayi kaza, me ke damun wane, wani hali yake ciki? Don wani zai zo, yaro ya zo makaranta ya ta ƙulla tsiya, kai da ganin shi idan mutum ya karanci psychology zai iya fahimtar wannan akwai abin da ke damun shi. Amma in ba a samu wanda suka san wannan ba, haka zai zauna zuciyar shi ta raya mashi, sanda zai fashe sai dai kawai a ga yayi ta'addanci a ta mamaki. So akwai buƙata a samu wasu malamai wanda aikin su ne su riƙa kula da movement na ɗalibai, ya suke tafiyar da al'amuransu, shin yaron nan ya canja a yanayinsa ko bai canja ba, mun ga wasu baƙin ɗabi'u a wurinsa, me ya faru, ko gida ne, ko kan hanya ne, ko abokai ne. Akwai buƙatar malamai na makarantu, na makarantunmu na islamiyoyi da makarantu na boko, duk a riƙa lura da wannan, don kada a bar ɗalibi ya je ya ta tunane-tunane, shaiɗan ya ta raya mishi mugun abu har ya zo ya zama ɗan ta'adda. Kamar yadda har ila yau muna da irin wannan rahoton, akwai ɗalibai da suke bugun malamai. Kaga ɗalibi zai shiga wani hali, malami ya mishi wani abu, ya ta sake-sake, to ba a lura da shi ba. Can kawai in ya gama shirya sai a ce ka bige shi, in ka bige shi ka bige banza. Kawai dai a ji ɗin ya tashi ya bige malam. In ƙato ne ɗalibin shi kenan, dai ka ji malamin ana mai fifita, yana ce yaushe aka kawo ni. So duka wannan tunani da ɗalibai suke tashi da shi, kada a raina matakin karatun da suke, kada a raina a ce ai yara ne, ko suna a matakin primary ne, ko suna a matakin secondary. To yanzu gashi ake bugawa a jarida, ina tsammanin Aminiya, cewa ga ɗalibi ɗan secondary school a Najeriya ya damfari wata, na mance ƙasar, akwai wanda ya riƙe, Cambodia, ya damfare ta kuɗi miliyan 27. Shi yana nan a Najeriya, amma ɗan secondary school ne, shekarar 19. Me wannan yake nuna mana? Ɗalibai suna ƙanana, tun kafin ma su wuce mataki na primary ko secondary, tunaninsu ya kai cewa wane ya shiga babban mota, ni ma bari in bi hanyar da zan shiga. Wane na ga yayi gida, ni ma bari in sami gida. Duk in ya bi hanyoyi yana ganin bai isa ga wannan ba, amma ga hanya mai sauƙi na ta'addanci, na ya taimaka ma barayi su je a yi fashi a bashi wani abu, zai yi ko ba zai ba? Zai yi. Amma idan aka samar da kula, aka samar da hanyoyi na tarbiyyantar da shi da kuma nuna musu abubuwan da suka dace, da ba su kissoshi waɗanda suke nuna tawakkali da kuma haƙuri, ka bari lokacin ka yayi, da sauran abubuwa irin wannan, zai taimaka. Idan Allah ya so, sai kaga an samu sauƙi, an samu ƙarancin masu jaza rashin zaman lafiya, masu kawo ta'addanci, za a samu sauƙin su insha Allah.